Din a babban malami, jagoranmu zuwa ga Allah, shehinmu, babban malami a gare mu, uba Malam Mustapha Tahir, mai gari na wannan gari mai albarka ta Yaskwake, malamai na wannan gari, ‘yan uwana almajirai, almajiri ɗan uwana Malam Magaji da shauransu, kowa da sunansa da mukaminsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana da wannan lokaci mai tarin albarka da wannan gari na masu albarka, gari wanda ya cika watan majiyan al'umma da ambatansa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zan iya cewa a tarihin rayuwa na shine zuwa na wannan gari na farko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ƙara ma wannan gari albarka, ya tsare shi da abin da ya tsara Alƙur'ani, ya ƙara ma ahalinsa soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, idan ana magana akan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana wani sirri ne nasa wanda da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da kansa, al'umma suka sansa, shine Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito a gare shi ana ce mishi: "Mata kunta nabiyan ya Rasulallah?" Wai yaushe ne ka zamo annabin Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imamu Ahmad a cikin Musnad nasa, manzo Allah yana cewa: "Kuntu nabiyan wa Adamu fi tinati." Ni annabin Allah ne lokacin Annabi Adamu yana taɓo, amma ba wai halittan Allah ba, shi ya ma zama annabin Allah. Kuma Alƙur'ani yana da tabbatar mana da gaskiyan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan alwaliya na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Alƙur'ani yana ce mana: "Qul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidin." Awwalul abidin bi ma'ana farkon wanda Allah ya bauta ma Allah a halittan Allah. Don haka manzo Allah yake da asbaqiya na duk wani halittan Allah. Allah ya riga halittan Sayyidina Rasulullah. A wani riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce: "Ana kuntu nabiyan wa Adamu munjadalun fi tinati." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce: "Ni annabin Allah ne tun Adamu na tsakanin tabo da ruwa, Allah bai haɗa su ba ma, amma ni na zamo annabin Allah." Alƙur'ani yana daɗa nuna mana wannan sirrin halittan Annabi Muhammad. Allah yana gaya mana don ka tsaya ka san girman Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana lokacin da ya halittu halittun duniya gaba ɗaya, ya tara, ya zaɓi wanda ya zazzaɓa daga cikinsu, suka zamo waɗannan aka rantsar da su, su ne annabawa, suka yi rantsuwan kama aiki, aka turo su su zamo muridan Annabi Muhammad, su yi hidima ga Sayyiduna Rasulullah, su yi hidima ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Walaqad akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin." Allah yana gaya mana, ya Rasulallahi, karantar da su abin da in sun manta ne, lokacin da muka ɗauki alkawari da duk wani halittan Allah a alamun zarri, muka zaɓi annabawa su zo su yi rantsuwan kama aiki. Menene rantsuwan da za su yi? Shine latu'minunna bihi wa latansurunna, sai kun yi min alkawarin za ku yi imani da Annabi Muhammad in ya zo ya tadda ku, sannan kuma za ku taimaka ma addinin shi, ku zamo daga cikin almajirai masu masa hidima. Duka annabawa suka yarda. Qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrarna. Annabawan Allah suka ce sun yadda. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Qala fashhadu," ku shaida cewa ku ɗin nan sai kuma Annabi Muhammad hidima irin yadda mutanen Makka suka yi masa. Kenan latu'minunna bihi, sai kun imani da shi, wala tansurunnahu, sai kun taimaka masa, kun taimaka ma addininsa irin yadda muhajirun da ansar suka yi.
Duk wannan annabawa suka yadda da wannan. Sannan Allah ya ce qala fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin. Allah ya zamo yana daga cikin shaidu, annabawa shaidu, halittan Allah shaidu, babu wanda ya rage ya saura sai sayyiduna Rasulullah, domin shine afdalu khalqillah, bal abra'u khalqillah. Allah bai taɓa halittan wani abu kaman sayyiduna Rasulullah ba. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad yana da girma, yana da matsayi, yana da daraja a wajen Allah, ta inda Imamu Shafi'i alaihi rahmatullah yana cewa babu wani matsayi da Allah ya ba wani annabi face ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan abin da ya ba waɗannan annabawan. Ya ce idan ka ɗauki kisan annabin Allah Annabi Ibrahim, za ka ga duk wani annabi da wani baiwa da Allah ya ma annabin Allah Annabi Ibrahim, za ga Allah ya ma sayyiduna Rasulullahi fiye da abin da ya bashi. Allah ya ba Annabi Ibrahim nau'i na rahma, yana cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Watan rahman da aka bashi shi ga zuri'an gidansa ne. Ya ce ka zo wajen uban gidana Annabi Muhammad, sai ka ji Allah yana ce mishi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulallahi, kai hikiman turo ka ka zamo jin kai ne ga duk wani abu da ba Allah ba. Annabi Ibrahim a gidan shi aka tsaya. Sannan Annabi Ibrahim za ga har neman gafara in yana yi a wajen Ubangiji yana kwaɗayi ne. Ka gani, idan ka koma cikin surati Shu'ara za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya maka ina jin kwaɗayi ne an ya gafira li khadi'ati yawmaddin, ina kwaɗayi ne Allah ya gafarta mun kuskure na. Amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuskuren ma ba yin ta aka yi ba, sai ka ji Allah yana liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Da kayi ga yanda za a yi, in ma an jingina maka ga ta inda za a kai, za a koma da shi ya Rasulullah. Idan ka ɗauko annabin Allah Annabi Musa, za ka ga Allah ya ba shi girma da daraja. Za ka ga menene shi Allah ya ba Annabi Musa, za ka ga idan ya daki dutse da sandan shi, dutse ya fashe, ruwa ya fito. To shi ko sai na Rasulullahi tafin yatsunsa ne. Idan ka ɗauka a ilimi ka ce za ka gwada akwai alaƙa tsakanin dutse da fitowar ruwa, fan dutse ya tsatsar da ruwa, malaman sayan sai su ce maka akwai alaƙa. Amma shi ko sai na Rasulullahi za ka ga a ƙa'ida jini in yana daskare sai ya samar da ruwa, amma lokacin da jini ya kai ya dawo a fagen yaƙi bayi da alaƙa da ruwa. Sai ga sayyidina Rasulullahi a wannan halin, hadisin Jabirul Ansari, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce an kai an dawo an rasa yanda za a yi. Idan Musa ya daki dutse ne ya zubar da ruwa, shi sai na Rasulullahi an kai an dawo an rasa yanda za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ga shi yanda yake, ya ce kai a taho da ruwa, ya kawo ruwa, manzon Allah ya sa hannun shi, ya hannun shi ke shiga ruwan, sai ga ruwa yana filfita a tsakanin akaifansa, kumbansa, da fata da jini da gudan ƙashi da shauransu. A wannan wajen kuma Allah ke bulbular da ruwa wanda ya fi faro daɗi, ya fi swan, ya fi duk wani ruwa daɗi. Haka manzon Allah ya shayar da al'umma. Shi yasa babban malami Tajuddin Subki yana cewa wa afdalul miyahi mutlaqan ala wajhi al-ardi, ya ce ma'un naba'a min baini asabi'i rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Imamu Tajuddin Subki yana cewa tunda Allah yake bai taɓa fitar da wani ruwa da ya daɗi bai ce ko ruwan Alkausara bai kai daɗin ruwan da ya fita jikin Annabi Muhammad aka shayar da al'umma daɗi ba. Kaga idan Musa sai ya ɗaga ya daki dutse, Annabi Muhammad a yatsunsa ne. Sannan Musa zaka ga shi da kanshi yake cewa rabbi arini anzuru ilai, ya Allah ka bar ni in ganka. Kaga shi muridin Allah ne, amma Annabi Muhammad muradun Allah ne. Shi Annabi Muhammad nema aka yi ya zo ya ga Allah. Shi Musa ana ce mishi fa khala'ana alaik, cire takalminka in zaka gana da Allah. Shi ko Annabi Muhammad sai ya zamana ana ce mishi ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Shi Annabi Muhammad ganin shi bai karkata ba daga ganin Allah, shi Allah ya je ya gani a fadan Allah da takalminsa, kamar yadda Imamu Hassan al-Basri Allah ya kara masa yarda. Shi yasa Hassan al-Basri Allah ya kara masa yarda yana cewa lahu na'alun Na'alu bi zikrihi. Wata rana yana faɗin sifofin Annabi Muhammad, ya faɗi gashin Annabi Muhammad, ya zo ya faɗi idan Annabi Muhammad, ya faɗi halittan Sayyidina Rasulullah, sai ya zo yana faɗin takalmin Annabi Muhammad, yana lahu na'alun na'alu bi zikrihi, yana faɗin Annabi Muhammad na da takalmi, takalmin shi kawai in ka dunga faɗin takalmin Annabi Muhammad sai ka zamo ka ƙara faɗa a wajen Allah. Yana kuka, sai wani ɗalibi yake cewa, "Hai ayyuhal imam, yanzu ka faɗi komi na Annabi Muhammad ba mu ga kana kuka ba." Ya ce sai ya zama na sai da kake faɗin takalmin sai na Rasulullah. Ya ce ya ba zan gaya maka haka ba? Shi Musa baka ga da ya zo zai munajati a filin ma sai da Allah ya ce kwaɓe takalman ka ba? Shi ko Annabi Muhammad lahu na'alun dasa biha samawati wal ard. Manzo Allah ya ta takalmi ya taka ma baina sama'i wal ard, ya taka.